Wallahi ya ƴan uwana, yadda muka damu da zuwa masallaci da ibada da kula da aƙida, wallahi mu damu ƙwarai da gaske da mu'amala tsakaninmu da mutane. Yadda ka ji yana ta yawan emphasizing akan kana iya zuwa wurin Allah ka samu matsala, ba don saboda kana da matsala da Allah ba, sai don saboda kana da matsala da bayin Allah. Wannan magana ce mai muhimmanci. Dama ta malam, ban sani ba, la'allaka waqafta ala hadhihi latifa. Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin, Allah ya masa rahama, yake cewa lokacin da Sheikh Abdulrahman bin Nasir Sa'di, malamin su, ya rasu, yace ni ji shi, yace sai na ganshi a mafarki. Ce da na ganshi a mafarki, sai na ganshi a wani wuri yana zaune. Sai na ce, "Yawwa malam, ba ka mutu ba?" Ya ce, "Eh, na mutu." Sai ce, "To malam, yaya, ka ci jarabawarka, ka samu pass, ka tsallaka?" Sai ce, "Alhamdulillah, na sha." Sai ce, "To malam, na san abubuwan alherinka da yawa, da wanne ne ka ci jarabawar? To da kana gaya mana cewa karkare na a cikin ayyukanka, baka san wanne ne Allah zai ce nan shine compulsory question ba. Akwai tambayar da in Allah ya sai ce wannan ita ce compulsory question, in ka ci kawai an wuce sauran, in kuma baka ci wannan ba, duk sauran sai Allah ya ce kar ma a tambaya." Yace to shi yasa karkare na wani aiki, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, karkare na wani aiki, ta yiwu aikin da kare nan shi kuma Allah anan zai ce a ja tambaye ka. Yace sai yace, "To malam, na san ka malam, kai mai yawan ibada ne malam, akwai ka da kula da farilla, akwai ka da kula da sallah, taran ka ce ni ba shi aka tambaye ni ba." Yace, "To malam, na san ka akwai ka da nafiloli, nafilan azumi, nafilan sallah, nafilan yawa sadaka, wane ne?" Da wannan aka duba, ya ce wala ba shi Allah ya tambaya ba. Ci to malam, na san ka da hidimar ilimi, ka rubuta littattafai, ka karantar da mutane, ka yi wane ne, ka yi wane ne. Shi aka tambaya? Ya ce ba shi aka tambaya ba. Ya ce, "To malam, mai aka tambaya?" Ya ce wallahi ana zuwa sai aka ce a ɗauko takarda ta akhlaquhu bainan nas, ya ɗabi'unsa yake tsakaninsa da mutane. Ya ce ana ɗaukowa sai aka ga naci, sai aka ce to wannan ne kaɗai dama aka ce compulsory question ɗin, ka je ka wuce. Saka wallahi jama'a, mu mai da hankali da ɗabi'unmu tsakaninmu da mutane. Ka tara ilimi mai yawa, ka tara ayyuka mai yawa, ka tara nagarta mai yawa tsakaninka da Allah, sai Allah kawai in yaje sai a ce a buɗo fayil ɗinka da makwabcinka a gaya yake shi tsakaninka da shi, wannan ba ta shi nan yake yi ba. A buɗo fayil ɗinka da iyalanka, a buɗe fayil ɗinka da abokanka, a buɗe fayil ɗinka da ƙananan yara da kace da mutanen da ka ɗauke su makaskanta, shugabanninka, iyayenka, mu'amalarka da mutane, sai Allah ce nan yake so a duba. Wallahi in ka faɗi kuma ka faɗi. Allah Ubangiji ka kyautata mana ɗabi'unmu. Allah ka sa mu zama mutane na gari. Allah ya saka da alkhairi. Wannan darasi mai muhimmanci, Allah ya ƙara albarka. Allah Ubangiji ya kyautata mana ɗabi'unmu, ya kyautata mana aƙidarmu, ya kyautata mana ibadarmu, kuma ya samu.